العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a cikin wannan masallacin da harabar shi da waɗanda ma za su saurare mu a kafafe daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna. Haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake dawowa da mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu, ya karɓi sallolinmu, ya karɓi sauran ibadodinmu, sa'an nan ya biya muna dukkanin bukatunmu. Yau shine kaset na 30, zama na 30 a cikin tafsirinmu na Suratul Isra. Sai masu ɗaukar bidiyo su gyara, Isra'i namba 30. Yau shine na 30 insha Allahu ta'ala. Muna cikin tafsirin ɗaukaka biyu da Banu Isra'ila za su samu, dama biyu da Allah Maɗaukakin sarki zai baiwa Bani Isra'ila su yi ɓarna ko ɓarna mai girma. To sai na koro tun daga asalin suwane ne Bani Isra'il. Na ɗauko tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda jiya mun tabbatar da cewa ɓangaren zuri'ar Annabi Ibrahim yana garin Makka ko? Ya kai su garin Makka ya aji. Sa'an nan muka dawo ƙasar Sham, garin Iliya, inda nan ne masallacin Baitul Maqdis yake. Muka ji cewa ya samu bushara zai samu ɗanɗa wanda ake kira Ishaq, kuma busharar bata tsaya nan ba, cewa zai samu jika wanda ake kira Yaqub, wanda Yaqubu shine Isra'il. Su kuma Yahudawa waɗannan da muke ta fama da su a yau su ake kira Banu Isra'ila, waton jikokin Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Kuma kenan yanzu mun gangaro mun kusan kawowa ga shi Isra'ila ɗin. In mun san wane ne Isra'il, ina ne garinsu, ya yanayin shi yake, menene addinin shi, sa'annan sai mu san 'ya'yan shi. In mun san 'ya'yan shi, sanin jikokin bai muna wahala. To ɗaukakar da suka samu, sanin ta ba zai muna wahala ba. Za mu ji iri yadda malamai suka saba ma juna waje irin ɗaukaka da zalunci wanda za su samu dama su yi a doron ƙasa. Sannan za mu ji abubuwa baƙi waɗanda ba mu saba ji ba. Za mu ɗauko mu kawo yau da nake magana, mu kuma wuce yau, domin Annabi ya ba mu labarin gobe da jibi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Huzaifa bin Yaman ya ce Annabi ya tsaishe su wani yini, ya riƙa ba su labari har sai da ya kai musu ranar kiyama. Yana ba su labarin kullum abin da zai faru, kullum abin da zai faru, har sai da aka kai ranar da duniya za ta tashi. Don haka babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu ba na zamunan mu. To jiya mun ji cewa manzanni sun zo ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ko? A suratu Safat Allah ya ba da iri wannan labarin, ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyya. Waɗannan mala'ikun uku da suka zo ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, muka yi amfani da su, muka yi wa Annabi Ibrahim bushara da ɗanɗa mai suna Ishaqa nabiyan, kuma ɗanɗan shi ma annabi ne. Kaga annabi ɗanɗan annabi ko? Minas salihina, wanda yana daga cikin salihan bayan Allah, bayan Allah na gari. Ashe kaga Annabi Ishaq wanda shine asalin Bani Isra'il salihi ne ko? Haka shi ma Annabi Ismail wanda shine asalin Ƙuraishawa a garin Makka inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito, shi ma kaga mutumin kirki ne. Ashe kaga da Larabawa da Banu Isra'ila ɗiyanwa da ɗiyan ƙane ne ko? Duka asalinsu yana komawa ne zuwa gawa, zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai dai Annabi Ibrahim ya kai Isma'ila garin Makka ya iske ba kowa. A wannan lokaci idan ka iske ƙasa ba kowa ka share ka zauna, to gari naka ne. Amma idan ka isko mutane a cikin ƙasa suka baka mazauni, to gari ba naka ba ne, gari nasu ne. Su kaga ƙasar Sham, garin Iliya, ba garin Bani Isra'ila ba ne, saboda Annabi Ibrahim ya isko mutane nan, waɗannan Falastinawan ya tarar da su. Ashe sun fi shekara 5,000 wannan gure. Yau ake ta ƙoƙari a tayar da su da ƙarfi, ana amfani da dukkanin wata fawa, ana kisansu, ana wulaƙanta su, ana ɓata musu suna da farfaganda ta midiya, ana korarsu, ana yi musu wulaƙanci. Kuma gurin nan asali nasu ne, ko Annabi Ibrahim ma nan ya isko su. To Allah ya ce ya ba Annabi Ibrahim ɗa mai suna Ishaqa, kuma annabi, kuma daga cikin salihan bayi. Wa barakna alaihi, ya ce ko muka yi albarka gare shi, wa ala Ishaqa, da ma ɗan ɗan shi Ishaqa. Allah ya sanya ma Annabi Ibrahim albarka, kuma ya sa ma Ishaqa albarka, mutanen kirki ne. Wa min zurriyyatihi ma muhsinun, daga cikin zuri'arsu akwai mutumin kirki wanda yake mai kyautatawa. Ashe ko Bani Isra'il ba a yi musu kuɗin goro ko? Akwai mutanen kirki cikinsu. Ko lokacin annabi akwai sahaba annabi waɗanda suke suna cikin Banu Isra'il. Akwai irinsu Abdullahi bin Salam, kaga yana daga cikin Banu Isra'il, babba ne cikinsu. Sa'annan akwai irinsu Tamim bin Aus Addari, kaga shi ma ai ba Balarabe ba ne. Akwai mutanen kirki cikin zuri'ar, sannan kuma akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Sannan in ka koma, ai Annabi Musa yana cikinsu ko? Annabi Isa, duka suna cikinsu. Ga annabawa nan da manzanni. Babu ƙabilar da Allah ya ba yawa annabawa kamar Banu Isra'il, saboda su da annabi ya mutu Allah zai maye shi da wani annabi. Ba zamanin da suke zama babu wani annabi, har aka kai ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shine rufewar annabawa a cikinsu. So daga nan ne aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Larabawa, sai suka shiga hassada. To daga cikin zuri'a su akwai muhsinun, wanda yake mai kyautatawa, musulmi, wa zalimun, akwai kuma azzalumi. Ga sunan kuna gani a duniya ko yau ko? Ga sunan ƙasashen yammacin Turai, dukkan mafi yawancin ƙasashen za ka tarar da ba wai Isra'ila kawai ake magana a nan ba, za ka ga suna under control na Yahudawa ne. US tana under control na Yahudawa ne. Sa'annan Europe suna under control na Yahudawa ne. Sa'annan duka ƙungiyoyi irin su NATO, irin su EU, irin su wa, duka suna under control ne na Yahudu. Haka duka manufar ta Yahudawa ce. Shi ko Allah ya ce duk wanda ya jibince su daga cikinku, fa innahu minhum, yana cikinsu. Haka duk ƙasar da ta jibince su, to tana cikinsu. Allah zai lissafa ta ita ma ba Yahudiyar ƙasa ce. An fahimci wannan? To daga cikinsu akwai wanda yake mai zalunci ga kanshi, mubin, kuma zalunci wanda yake bayyananne. Ina fatar an fahimci wannan. A suratul Zariyat, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin lokacin da mala'ikun nan suka zo ma Annabi Ibrahim da bushara, ya ce fa'aujasa minhum khifatan.
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Kaga anan Annabi Ibrahim ya kyamace su saboda sun ƙi cin abincin, sannan kuma ya ji tsoron sha'aninsu, baƙi su zo a aza musu abinci mai kyau, gashi nama an kawo mai kyau hanis, An soye shi, an gyara shi, ya yi zakkyau, ga ƙamshi na tashi ko ina, an aje musu, ya kasance ba su ci. Ƙalu, sai mala'ikun nan suka ce mishi: la taqaf, kada ka ji tsoronmu, sha'aninmu mai girma ne, za mu kuma bayyana maka ko mu su wane ne. Amma dai tashin farko, wa basharuhu bi gulamin alim, sai suka yi mishi bushara da ɗan ɗa wanda yake mai ilimi ko? Shine Annabi Ishaq, wanda wannan ilimin nan ne Banu Isra'ila ɗin suka gado ai, ya kasance suna da ilimi matuƙa. Nan ne Yahudawa suka samu wannan ilimin daga cikin tsatsonsu, daga cikin jins ɗinsu. Tun daga Annabi Ishaq alaihi salatu wasalam, Allah ya suranta shi da alim, cewa mai ilimi ne, masani ne, mai zurfin ƙwaƙwalwa ne. An gane wannan? To lokacin da ake wannan busharar, mata Annabi Ibrahim tana tsaye. Fa aqbalat.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو العليم الحكيم.
To fa aqbalat imra'atuhu, sai mata Annabi Ibrahim Sara ta fuskanto, fi sarratin, tana cike harguwa, irin abin nan da mata ke yi in sun ji daɗi. A sai ta buga kuwa, an ce za ta samu ɗa. Tana cikin irin waɗannan shekarun na tsufa ta samu ɗa. Fasakkat wajaha, har ma ta sa hannuwanta biyu ta mari fuskarta, tana kuwa, eh, yanzu abu kaza, kamar ka bugi gabanka ne ko ka daki gabanka ka ce eh, abu kaza zai faru. Cikin mamaki ta ce ajuzun aqim, yanzu wannan tsohuwa wadda take bakarariya, ba ta haihuwa, tun da ƙurciyarta ba ta haihuwa, gashi har ta tsufa, ita ce za a yi bishara da ɗa? Sai mala'ikun ƙalu suka ce mata: kazaliki ƙala rabbuki, kamar haka ne ubangijinki ya faɗi. Shi kuma ubangijinki ki sani, inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
To shi ubangijinki haka yake, in yana son abu zai ce abu ya faru, sai abin ya faru. To wannan Ishaqa din ƙarƙashin shi ne aka samu Yaƙub, aka samu annabawa da dama waɗanda za mu zo mu ji. Yanzu kaga mun tsallako wancan tarihin, mun baro Annabi Ismail da mahaifiyar shi a garin Makka ko? Mun dawo nan ƙasar Sham. Ƙasar Sham shi ma yankin Iliya. A yankin na Iliya mun ji gashi an zo an yi bushara ga haihuwar Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Sai dai ba busharar kawai aka yi ba ko? Sun faɗa mishi wani lamari cewa an turo su ne zuwa ga mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Domin Annabi Lut alaihi salatu wassalam lokacin da ya bar Babila cikin Iraki tare da Annabi Ibrahim suka sauka Iliya, Allah Maɗaukakin sarki ya aika shi zuwa wani gari wanda garin ba nesa yake da Iliya ba, yana a ainihin kusa ga wani bahagon teku ko bahagon gulbi wanda ake kira Baharul Mayyit, Dead Sea. Wani teku ne wanda ran da Allah ya halicci ƙasa ba a taɓa ganin kifi ciki wannan tekun ba. Ba kifi ba ko babu kwaɗo ciki, babu kifi, babu kada, babu wata halitta ciki. Haka ruwan suke, mataccen ruwa ne. Sannan ruwa ne masu matuƙan gishiri waɗanda da ka sha su mintutuka kaɗan za ka baƙunci lahira. To a gefen wannan akwai wani gari da ake kira Sadum, wanda suke kira Sodom and Gomorrah ko? To wannan garin nan ne bayan Annabi Ibrahim ya sauka tare da Annabi Lut, sai Allah ya tura Annabi Lut ya ce to ka je can, na tura ka, kai yanzu manzo ne daga cikin manzannina, ka je kai musu wa'azi. Mutane ne 'yan ta'adda waɗanda babu nau'in laifin da ake ma Ubangiji wanda ba su yi. Wurin gambun nan.
Babu wani nau'in laifin da ake ma Ubangiji wanda waɗannan mutanen ba su yi. Mutane ne masu matuƙar ta'addanci. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin halayensu da irin al'amuransu na ta'addanci. Ga su dai ƙutta'ut tariq, duniya sun fi kowa fashi da makami. Sannan duk wani aiki da ake na bala'i a duniya, babu wani bala'i wanda ba su aikatawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya aika Annabi Lutu zuwa ga waɗannan mutanen, yake tabbatar da manzanci Annabi Lut cewa shi ya aike shi, kamar da yake a cikin suratul Safat, ya ce inna Lutan laminal mursalin.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Yace kuma lalle ne Lutu yana cikin manzanni. Kaga bi nassil Qur'ani ta tabbata gare mu Annabi Lut manzon Allah ne ko? Don haka an aika shi ya je musu wa'azi, ayyukan da suke yi na barna su daina. Barayi ne, mashaya ne, 'yan fashi da makami. Babu laifi dai daga cikin laifuka waɗanda kake gani ana yi yau waɗanda ba su yi. To mala'ikun da aka aiko su yi bushara, in kun lura, su suka yi bushara ga haihuwar Annabi Ishaq ko? Suka ce kuma wa min wara'ihi, sun ka ce bayan ta ƙarƙashin Annabi Ishaq za a samu Yaƙub. Yaƙub kuma shi ake kira Isra'il, sakan nem nashi ne. Kuna ganin konan muna da irin wannan ko? Abubakar sai mu ce Garba, ko mu ce Cika, ko mu ce Buba. To kamar haka ne. Yaƙub suna kiran shi Jacob, sa'an nan suna kiran shi Israel, shi ake kira Isra'il. To ‘ya'yan shi ne da jikokin shi, zuri'a shi ita ake kira Banu Isra'il. Mala'ikun da aka aiko da bushara ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta samuwar Yaƙubu ɗin, kuma su ne aka aika da azaba na su halakar da mutanen abin ga Sadum, mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Domin ka san akwai alaƙa tsakanin ɓarnar da Banu Isra'ila suke yi, an fahimta, da su kansu Banu Isra'ila ɗin suna da matuƙar alaƙa. Kuma duk abin da mala'ikun nan aka tura su su yaƙa, wallahi Banu Isra'ila innan sai sun sake zafafar da wannan abin. Shi yasa mala'iku guda ne kuma tafiya ɗaya ce suka yi, su yi bushara za a samu Banu Isra'il waɗanda za su yi ɓarna a cikin ƙasa. Sannan mala'ikun su je su halakar da mutanen Saddum saboda suna aikata laifuka daban-daban, wanda na daga cikinsu akwai laifin da ba a taɓa yin shi a doron ƙasa ba, su suka fara shi, shine harkar luwaɗi. Namiji ya zo ma ɗan shi namiji. To wannan in ka ɗauki munasaba, babu shakka Banu Isra'ila su za su rayar da wannan harkar ta luwaɗi a ƙarshen zamani. Shi yasa Allah ya kuma mala'iku ɗaya farawar Banu Isra'il shine ƙarewar masu luwaɗi ko? Farawar Banu Isra'il shine halakar masu luwaɗi. To masu luwaɗin nan ƙutsa'u ɗariƙi ne, ‘yan fashi da makami ne, mashaya ne, menene menene. To dukkan laifukan da waɗancan mutanen suke aikatawa, waɗannan Banu Isra'ila sai sun raya waɗannan laifukan. Amma bari mu ji abin da Allah Maɗaukakin sarki zai faɗa. A Suratul Ankabut, Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce wa Lutan iz qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce wa Lutan, haka ma da annabi Lut. Waskur lahum Lutan, ka ambata musu sha'anin annabi Lut. Iz qala liqaumihi, a sa'ilin da annabi Lut yake faɗa ma jama'a shi, an tura shi ya kasance annabi gare su, kuma shi ba ɗan garin ba ne ko? Ba ɗan gari ba ne, bai da kowa garin, ya zauni garin, ya yi aure, ya haihu, bai da kowa, bai da dangi. Don haka ya shiga musu wa'azi, ya ce ya ku jama'ata, innakum lata'atuna alfahishata, lalle kuna zo ma alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, wadda babu wani daga cikin talikai wanda ya taɓa gabata ku da ita. Laifi ne wanda ku kuka faro shi a doron ƙasa cikin halittun Allah, mutane ko dabbobi, ba wanda ya taɓa irin wannan laifin, ku kuka fara. Don haka in ma dabba ka ga namiji ya zo ma namiji, waɗannan mutanen su suka fara. In cikin 'yan adam ka ga namiji ya zo ma namiji, waɗannan mutanen su suka fara. Ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya gabace ku ga irin wannan aikin na barna. Ya ce don me kuke aikata haka? Gashi har Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi, ya turo ni in zo yi muku wa'azi, gashi ina ta wa'azi dare da rana, ina biye da ku, amma ba kwa bari. Sa'an nan ba wannan laifin da kuke aikatawa ba, kuna aikata laifuffuka daban-daban. Ya ce a innakum lata'atuna rijala, e yanzu ku kun zaɓi ku riƙa zo ma mazaizai, namiji ya zo ma namiji ɗan uwan shi. Ku aje hankali ku gani, shin yana ma da sha'awa, abin ƙwarai ne, abin kirki ne wanda ake iya alfahari da shi, namiji ya zo ma ɗan uwan shi namiji? Wa taqta'una sabil, sannan kuna yanke hanya, 'yan fashi da makami, ku zo ku tare 'yan uwanku, ku kashe, ku tare, ku yi kidnapping, ku tare, ku yi menene, ku tare, ku yi. Kun ga wannan yana nuna muna waɗannan da ke kamfen na LGBT, harkar namiji ya auri ɗan uwan shi namiji, mace ta auri ‘yar uwarta mace, da sauran ire-iren waɗannan ayyukan, kuma su ne ke taimaka ma ƙutta'u tsari waɗanda suke yayyanke hanya, su ne ke taimaka ma turji, su ne duka irin wannan aikin na ta'addanci da kuke gani, wallahi aikin su ne. Su za su raye waɗannan ayyukan. Suna yi ne su in the name of population reduction, wasu rage ma 'yan adam yawa, saboda mutane sai ma duniya yawa. Suke da Majalisar Ɗinkin Duniya, suke ciyar da duniya, suke kula da duniya, sun ɗauki mukami na Allah sun ɗora ma kansu. Don haka suna ganin cewa nan gaba kula da duniya zai musu wahala, don haka dole sai an rage yawan mutane. Manya-manyan su irin su Bill Gates da sauransu su yi ta kira cewa sai an rage mutanen duniya da mutum biliyan 2. To su wane ne suka fi cancantar a rage? Aka ce baƙar fata, saboda ba su da amfani. Wai su baƙar fata zaune suke, 'yanci makwance ne, zai a parasite, kaska ne laƙima mai jini. Sa'an nan da musulmi, su ma musulmi aka yi labelin ɗinsu, aka ce ba su da amfani. Su idan aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce, to idon su rufewa yake yi, ba ruwansu da wani ya ce. Tunda Allah suke biya da manzan Allah, to su ma a rage musu yawa. Don haka campaign na genocide against Muslims nan ya tashi, aka yi ta tayar da ƙungiyoyi To ana tayar da ƙungiyoyi ma masu waɗanda ake ganin kamar suna da alaƙa da ƙungiyoyi yanzu na masu laɓewa cikin daji suna kidnapping ɗin mutane, waɗanda mi gama su da addini? Menene gamin su da addini? Yau shugabanninsu in ka ce su karanta maka Fatiha, su tsaya su karanta ta daidai, ba su iyawa. Amma su ne za su ɗaukan mutane su kai cikin daji su ɗaɗɗaure, su hana musu sallah, su hana musu ibadodi, su hana musu komai. Ko ba wani kira sun kai ba, ba wata da'awa ma suka zo da ita ba, ko ta cewa mun zo da da'awa a fito a yi jihadi ko a yi wani abu. A'a, kawai sun fito ne suna kashin mutane, su shiga ƙauyuka su tayar da ƙauye ga baki ɗaya, tsofaffi da yara, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bihim tunqaruna wa bihim turzaquna wa bihim turhamuna, su riƙa kisan su kisan kiyashi. To duk laifin da mutanen Annabi Lut ke yi, wallahi yau sai Yahudawa sun zafafar da shi, sai sun sabunta shi, sun sake zaburar da shi. Don haka Annabi Lut alaihi salatu wassalam yake wa'azi, yake cewa kuma ya zan kuna yanke hanya, wa ta'atuna fi nadikumul munkar, sannan cikin majalisosinku kuna zuwa da ayyuka na naƙi, miyagun ayyuka. Mata ne za su tuɓe tsirara suna rawa suna waƙa, matan ba a ko sha'awarsu. Ga giya na ana tulu-tulu na giya ana sha, ayyuka na barna, kisan kai gashi na ana yi, kamar yadda kuka gani ana rayawa a wannan lokacin ko? Majalisinsu, duk inda ka je majalisu na wannan lokacin na mutanen Sadum, za ka tarar da cewa ayyukan barna ne ake ta yi cikin majalisun, ayyuka na saba ma Allah. Duk wani abu wanda ɗan adam mai hankali ya san da cewa wannan abin ba daidai ba ne, to shine ake yi. To Annabi Lut dare da rana yana biya sai ne musu wa'azi. Fama kana jawaba qaumihi, jawabi amsa ta mutanen shi bata zamo gare shi ba, illa an qalu, face sun riƙa ce mishi duk inda iske su ya musu wa'azi, maimakon su karɓa sai su ce itina bi azabin lahi, ka zo muna da azabar Allah ya kai Lutu, in kunta minas sadiqina, in dai ka zamo cikin masu gaskiya. Mu azabar Allah muke so ta yi gaggawa zo muna in dai ka zamo cikin masu gaskiya. Kaga wannan ya daidai da kafiran lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Inda wani ke roƙo Allah ya yi amtir alaina hijaratan minas sama'i.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
So kaga wannan ya daidai da kafiran lokacin Annabi da suke cewa in dai har Ƙur'ani gaskiya ne, to Allah kai muna amdir alaina hijaratan minas sama'i, kai muna ruwan duwatsu daga sama a kwankwatse mu gabaki ɗaya, a waitina bi azabin alim, ko kuma ka zo muna da wata azaba mai raɗaɗi. In dai har ya kasance Ƙur'ani gaskiya ne, kiran da Annabi Muhammad ke yi kiran gaskiya ne, to ya Allah ka kwankwatse mu daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. To su ma mutanen Annabi Lutu haka suke faɗi. An fahimci wannan? Don haka ya kira su dare da rana, shekara da shekaru kira yake yi, amsar da kawai suke bashi, kai Lutu, wannan azabar da kake faɗi, in dai har ka zamo cikin masu gaskiya, to roƙi Ubangijinka ya zo muna da wannan azabar. Muna shirye da mu karɓi wannan azabar, muna shirye da mu tarbi wannan azabar. Ka ce Ubangijinka ya darkake mu. Shi ma dai Annabi Lut sai irin na Annabi a Nuhu alaihi salatu wassalam, ya roƙi Allah ya bashi nasara a kansu. Ya kira dare da rana ba su karɓa ba. Ƙala rabbin surni.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Ya ce ya Ubangiji, ka bani nasara akan mutane waɗanda suke masu ɓarna.
Ya ci gaba da wa'azi dai haka nan, suna cewa a zo musu da azaba. Daga ƙarshe suka ce to yanzu kan enough is enough, wa'azin nan ya ishe su haka, idan bai bari ba fa mai aukuwa za ta auku. Ƙalu, sai suka ce,
قالوا قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
la'in lam tantah. Suka ce idan dai baka hannu ba, ka daina mana wannan wa'azin ba ya kai Lut, to la takunanna minal mukhrajin, to za ka zamo cikin waɗanda ake fitarwa a cikin wannan garin, za mu kore ka. Kun san iyakacin ƙarshen abin da wasu suka iya kenan ko? A kore shi ga gari, a kore shi ga gari. Duk lokacin da ya fito ya faɗi gaskiya, ya ce abi Allah, abi manzon Allah, abi karantarwa Ƙur'ani, abi karantarwa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce a kore shi ga gari ko? To kaji ko Annabi Lutu gashi an ce a kore shi.
قال إني لعملكم من القالين.
Ƙala, ya ce to ni fa ba zan daina wa'azin nan ba, kuma inni li amalikum, kuma ni ga irin wannan mugun aikin naku, namiji ya zo ma namiji da sha'awa, ya ce min alƙalin, ina cikin masu kyama, har abada ba zan daina kyamar wannan mummunan aikin naku ba. Don haka wa'azi yake musu, wa'azi yake musu a suratul Shu'ara, inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin nau'in wa'azin da yake musu.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Iz qala lahum.
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Duk da yake ba ɗan uwansu ne na jini ba, amma dai ɗan uwansu ne na zaman gari, don shi na Allah ya kira shi akhuhum Lutun ko ɗan uwansu Lut, ya ce musu shin ba za ku ji tsoron Allah ba?
إني لكم رسول أمين.
Ya ce lalle ni gare ku rasulun, wani irin manzo ne, aminu, wanda yake amintacce.
فاتقوا الله وأطيعون.
Don haka ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Kai har ya kai ga cewa a ta'atuna.
أتأتون الذكران من العالمين.
Ya ce e za ku riƙa zo ma mazaizai daga cikin talikai, kai namiji ka zo ma ɗan uwanka namiji da sha'awa. Ya ce ba ku duba ku ga wannan abin ba daidai ba ne. Duk da Majalisar Ɗinkin Duniya, World Health Organization, daga farko cewa suka yi namiji ya yi sha'awar ɗan uwan shi namiji, ko mace ta yi sha'awar ‘'yar uwarta mace, suka ce yana cikin mental illness, hauka ce, rashin hankali ne. An gane? Sai zuwa 1973 da da'awar Yahudu ɗin ta cimma inda ta cimma, tunda ta faro ne daga lokacin da suka samu ƙarfinsu na biyu, lokacin da suka kashe Adolf Hitler. To da'awar tasu sannu-sannu zuwa 1973 sai ta juyar da alƙiblar WHO, World Health Organization. Suka ce a'a, yanzu sun gano cewa namiji ya yi sha'awar ɗan uwan shi namiji, ko mace ta yi sha'awar ‘'yar uwarta mace, baya cikin mental illness, baya cikin hauka da rashin hankali da rashin tunani, baya ciki. Is a sexual orientation kawai, yana cikin nau'in sha'awa ta ɗan adam, sha'awa wadda take ta daidai. Don haka a ba da 'yanci namiji ya zo ma ɗan uwan shi namiji, mace ta zo ma 'yar uwarta mace. Tun daga wannan lokacin su ma suka juna wannan da'awar tun 1973, suka juna da'awa ta cewa a riƙa harkar LGBT nan, harkar luwaɗi da sauransu, a riƙa ba ta support, har zuwa yanzu da an kashe daloli trillions wajen ganin cewa an raya irin wannan mummunar ɓannar. Trillions of dollars an kashe. Ƙungiyoyi na ana tasuwa. Idan kana son ka yi arziki nan da nan, to ka yi joining wannan ƙungiyar, nan da nan za ka ga kayi arziki, ka zama mai kuɗi.
Nan da nan za ka ga kayan kuɗi, amma kuɗin banza, kuɗin aikata mugu abu ko? Sannan gashi nan online ko ina kana ganin ana tallar irin waɗannan abubuwan. Namiji yana kwanciya tare da ɗan uwarshi namiji, mace tana kwanciya tare da 'yar uwarta mace ko? Ga yana har a cikin fina-finai yanzu an fara nunawa. Sannu sannu abin zai game duniya. Za a waye gari ran da Annabi ya ce za a riƙa zowa kaga motoci suna fakawa bakin ƙofar gida, ka aza wata tsaleliyar budurwa ce ke cikin gidan, ko da kaka duba sai ga yaro ne namiji, shi ne ake kawo mahari. Kuma duniyan za ta game ta koma haka ko ina. Don haka Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya ce a ta'atuna zukurana min al'alamin, e za ku riƙa zoma mazaizai daga cikin talikai, wa tazaruna ma
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku zo ma mazaizai amma ku bar abin da Allah ya halitta muku, ya halitta domin ku na daga mataye. Wannan abin abin mamaki ne. Don haka ce bal antum qaumun adun, ya ce kai ku dai mutane ne waɗanda suke tsallake iyaka kurun. To haka Annabi Lutu ya ci gaba da musu wa'azi, ya ci gaba da musu wa'azi. To daga ƙarshe ya roƙi Allah ya bashi nasara. To babu wata nasara face a halakar da waɗannan mutanen, saboda fa ba su da niyyar bari. Kuma a cikin littafin Allah na azal waɗannan mutanen ba masu rabo ba ne. Don haka Allah ya aiko mala'iku guda uku su zo domin su halakar da mutanen. Su ne suka tsaya gida Annabi Ibrahim suka yi mishi bushara ko? Bayan sai mishi bushara sannan suka faɗa mishi cewa za su halakar da mutanen Annabi Lut. An gane? Allah madaukakin sarki yake ba da labari kamar yadda yake cikin suratul Hud, ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-rau.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Lokacin da tsoro ya gushe ma Annabi Ibrahim, ya gano cewa lalle dai waɗannan mala'iku ne ba mutane ba ne. Waja'atuhul bushra, sannan bushara ta zo mishi cewa lallai zai samu ɗa kuma zai samu jika. Sannan suka ba shi labarin kuma za su je su halakar da mutanen Annabi Lut. To da yake su annabawa ba su son a halakar da mutane, sai Annabi Ibrahim ya riƙa ganin cewa ai a tausaya musu. Kun san lokacin da mutanen Ta'if suka riƙe kwankwatsa ƙafafuwan Annabi da duwar watsu ko? Da aka aiko mala'ikin duwar watsu a halakar da wayannan mutanen, menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Cewa ya Allah a yi musu rangwame, ba mamaki in su ba su bauta ma Allah ba, to cikin tsatsansu a samu wasu jama'a waɗanda za su bauta ma Allah. Sannan lokacin da yake ba mutanen Makka addu'a, ya ce fa man tabi'ani fa innahu minni, duk wanda ya bi ni daga cikin mutanen ya yi musulunci to yana tare da ni. Man asani, amma wanda ya saba min fa bai ce Allah ka narka mai azaba ba ko? Fa innaka gafurur rahim, ya ce lalle Allah kai mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai. Kaga ba irin na malaman Najeriya ba ko? Zai ce ya Allah duk wanda ya saba Allah narka mai azaba, Allah halaka shi, Allah ka yi mai yadda tantebar kawa gongon madara bisa titi ko? Allah ka fashe shi kamar an jeho ƙungun ɓungu, Allah ka yi mai gashi nan dai bala'i dai daban-daban. To ba irin waɗannan miyagun addu'o'i annaba suke yi ba. An gane? Mutanen nan fa su sha giya, mata na yawo tsirara ba a mako sha'awarsu.
Mata na waƙe-waƙe, ana ɓarna nau'i daban-daban, kisan kai ya zama musu ƙawa, bala'i gashi nan ya bayyana cikinsu, zaharar fasadu fil barri wal bahr, ko ina ka same su aikin barna ne suke yi. Ko ba ko mutanen Annabi Ibrahim ba ne, na Annabi Lut ne. Ga Annabi Lut ya shekaru yana wa'azi, har yanzu ma sun fara cewa za su kore shi daga gari, amma an ba Annabi Ibrahim labari, Annabi Ibrahim ya tsaya yana jayayya, a'a, ai bai kamata a halaka su ba, a yi musu rangwame. Shi na Allah maɗaukin sarki ce yujadilu la fi qaumi lutin. Sai ga Annabi Ibrahim yana jayayya, yana ƙoƙarin dai ya bi wata maslaha ga mutanen Annabi Lut, bai kamata a halakar da su ba.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Allah Maɗaukakin sarki ce lalle Annabi Ibrahim lahalimun ko ya ce lalle mai yawan haƙuri ne, duk cutarwar da ake yi shi haƙuri yake yi. Awahun ko mai yawan kuka, nan take ya fashe da kuka ya ji an ce za a halakar da wata al'umma. Munibun kuma wanda yake mai mayar da al'amari zuwa ga Allah. Don haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da neman hanzari dai kada dai a halakar da wannan mutanen. Sai ya tuna, ƙala sai ya ce inna fiha lutan.
قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce to na ma tuna, ya za ku je ku halakar da alƙarya inna fiha lutan, alhali akwai Annabi Lutu a cikin wannan al'ummar. Ai Annabi Lutu na nan ciki, ana halakar da musulmi. Don haka duka dai dubara ce yake yi don mala'ikun su koma dai a ce ba an fasa halakarwar, a ci gaba da wa'azi. Ƙalu sai mala'ikun suka ce mishi na hannu a alamu bi man fiha, ai mu muka fi sani ga wanda yake ciki, kai kana nan zaune ba ka da labarin gare mu, muna da isasshen labari, Ubangiji ya sanar da mu dukkanin labarin abin da ke gudana cikin garin. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, lalle ne za mu tsirar da Annabi Lut da shi da iyalin shi, ba za mu halakar da shi ba, illa mura'atahu, face matar shi, ita kan bata bi shi ba. Kaga idan kana da alaƙa da mutumin kirki baka yi aikin mutumin nan na kirki ba, kaka aikin banza ko? Kirkin shi ba zai amfane ka ba. Ga mata Annabi Lut abin bai amfane ta ba. An fahimci wannan? Haka ma akwai mata Annabi Nuh, ita ma kirkin na Annabi Nuh bai amfane ta ba. Sa'an nan akwai ɗanɗan Annabi Nuh, kirkin mahaifin shi bai amfane shi ba. Sa'an nan akwai mahaifin Annabi Ibrahim Azara, kirkin Annabi Ibrahim bai amfane shi ba. Abu Lahabi baffa annabi ne, da Abu Lahabi da mahaifin annabi ubansu ɗaya, amma bai amfane shi ba. Ƙarshenta menene? Wuta zai shiga ko? Don haka kun ga ashe zamanka tare da mutumin kirki, kana jikan wani mutumin kirki ko ɗan ɗan mutumin kirki, idan baka yi kirkin ba, nashi kirkin ba zai amfane ka ba. In kana son kirkin shi ya amfane ka, to kai musulunci. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka kaga matar shi suka ce banda ita, ita kan tana cikin waɗanda suke masu wanzuwa ga ɓanna, don haka za a wanzar da ita cikin garin a halaka ta tare da mutanen da duk za a halaka suwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mu Annabi Ibrahim cewa wannan tattaunawar ta a raga ma waɗancan mutanen, Annabi Ibrahim ya kawar da kai gari ta. Ubangiji ya yi fushi, an cimma iya haƙuri wanda ake iya yi musu, yanzu lokacin halakarwar ya yi, ba wanda ya isa ya tare wannan halakarwar. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce ya Ibrahim a arid.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Ya ce, ya kai Ibrahim, a arid an haza, ka kawar da kai game da wannan tattaunawar. Innahu qad jaa amru rabbika, lalle al'amarin Ubangijinka ya riga ya zo. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud, kuma lallai su waɗannan mutanen azabar nan za ta zo musu wadda ba wanda ya isa ya mayar da ita. Allah ya riga ya buga stamp na cewa su ya halakar da su. Don haka Annabi Ibrahim, ka hutar da kanka, ba sha'aninka ba ne. Sha'anin a halakar da su ko a musu ragowa ba naka ba ne, kai dai ci gaba da sha'anin da yake gabanka. Don haka Annabi Ibrahim ya kame daga wannan. Wayanda mala'ikun guda uku suka kama hanya suka isa garin Sadum. Malaman tafsir da malaman tarihi suka ce suka iso bayan gari. Suna zuwa bayan gari sai suka tarar da wasu yara 'yan mata kyawawa suna ɗiban ruwa da tuluna. Yaran da 'yan matan suna hango su sai suka dafe gaba, suka ci ga oh, dibi ga wasu yara can samari kyawawa za su shigo wannan garin, ƙila ɗemuwa ce. Da sun san sha'anin mutanen garin nan da ba su yi tunanin shigowa ba. Yanzu za a cutar da su idan suka shigo garin nan. Su dai waɗannan mala'ikun suka ci gaba da zuwa har suka tarar da yaran na 'yan matan daidai inda suke ɗiban ruwa. Suka ce da Allah sun zo ne suna neman su tambaye su gidan wani wanda ake kira Lut. Suka ce to ai babanmu ne, shi ne Lut, amma kun san sha'anin garin nan kuwa? Suka ce musu a'a. Suka ce to ku tsaya, kada ku shiga, ku bari mu kira babanmu ya zo ya same ku nan. Duk dai tattaunawa da za ku yi yadda al'amari zai kasance kwaye tsakaninku, amma dai kada ku shigo, ku samu wuri ku laɓe nan. Yaran da 'yan matan suka ruga gida suka faɗa wa mahaifinsu, ga wasu samari nan guda uku kyawawa da ba mu taɓa gani irinsu ba, ga sunan sun dun faro garin nan, kuma sun ce wurinka suka zo, baƙinka ne. Da haka mu hankalinmu ya tashi, yanzu sun ce kai suka zo nema, amma mun ce su tsaya can bayan gari, can wurin ruwa, kada su shigo gari domin kada a gansu a cuta musu. Annabi Lut ya ruga ya je tarar da waɗannan baƙin. Ya tarar da baƙin, ya yi magana da su. Da ya magana da su ya fahimci baƙi ne ba su san abin da garin yake ciki ba, sai zagaya da su ta bayan gari. Ya zagaya da su sai shiga da su gida ba wanda ya sani. Ya sulale shiga da su cikin gida ba wanda ya sani, ya rufe gida. Sannan ya zauna yana ba su labarin sha'anin mutanen garin, cewa ko mutanen garin nan namu wasu mutane ne waɗanda ke da wani lamari wanda duniya ba inda aka san shi, domin su ba su sha'awar mata sam. Mace ga ta tana yawo tsirara ba ta dame su ba. Haka ne kamar akuya tana yawo tsirara ta ishe ka kallo, to haka mace take gare su. Su maza ke ba su sha'awa, ‘yan uwansu. Don haka kun zo gari wanda yake akwai matsala, zamanku a cikin wannan garin ba zai yiwu ba. Ya zo na magana da su, ashe matashi ta hango su, sai ta ruga cikin gari ta faɗa ma mutanen gari, ta ce musu wallahi Lutu ya yi baƙi na wasu samari kyawawa, don haka ku zo ku same shi, ko da ƙarfin tsiya ku ƙwace waɗannan baƙin ku je ku yi lalaci da su, ko da ƙarfin tsiya ne. Don haka mutanen garin nan da nan labari ya game ko'ina, sai suka tuɗaɗo suka yi gidan Annabi Lut alaihi salatu wasalam, kamar yadda yake cikin suratul Hijr ko waja'a ahlul Madina.
وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون.
Allah maɗaukakin sarki ce sai mutanen garin suka tuɗaɗo, yastabshiruna, su nema junansu albishir cewa ga yana an samu su kyawawa, kamar 'yan gidan masu yawo gidajen karuwai ko a ce an samu su baƙin mata sun zo kyawawa. Za ka ga ana bushara, ana haɗe, ai wasu daƙwalen mata sun shigo, wasu kyawawa. An gane? Ana faɗa ma mazaizai ko don su zo. To haka ne yawo ake ana ta faɗi kyawawan mazaizai waɗanda ba a taɓa ganin irin su ba, ga sunan sun shigo gari suna gidan Lut. Don haka aka taru bakin ƙofar gida. Zuwa ajima ƙofar gidan shi ta cika da ɗan mutum. Sai ya rugo ta windu haka ya dubo, ya ce lafiya? Suka ce mun ji labarin abin da kake ɓoye muna, baƙi na nan sun shigo na samari masu kyau, don haka ka buɗe muna ƙofa mu ɗauke su mu je da su gidajenmu, ka ara mana su tsawon kwanaki mu je mu yi abin da muke yi da su, daga baya mu mayan maka. Ƙala, sai Annabi Lut ya ce inna ha'ula'i daifi, ya ce ai waɗannan baƙi na ne, fala tabdahun, don haka kada ku kunyata ni cikin baƙina, ba ni son masu son kuna wannan ɗabi'ar, kada ku kunyata ni. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun, kada ku bakanta mini. Amma ina mutanen ba su daina ba. A cikin suratu Hud Allah madaukakin sarki ya ce walamma ja'at rusuluna.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da waɗannan manzannin namu suka zo taswirar mutane 'yan adam samari masu kyau, Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya kalle su ya ga yadda suke, si abihim, sai aka bakanta rayuwar shi da su, ya ji bai ji daɗi ba, ina ma a ce ba wannan garin suka zo ba. Wa daqa bihim zar'a, nan take rayuwar shi ta yi bakantu saboda su. An fahimta? Rayuwar shi ta bakantu saboda su, ya ji bai ji daɗi ba, yanzu za a cutar da su ko kuma a yi nufin cutar da su. Sannan shi bai da kowa garin balle su taru su ba da kariya ga waɗannan masu imani, daga shi sai yaran nan 'yan mata na gida ne, su ya za a yi su iya ba da kariya? Don haka yanzu bai sai da zai yi ba. Wa ƙala haza yawmun asib, ya ce kai wannan yini ne mai tsananin bala'i, yini ne mai tsananin ibtila'i wanda ba sai yadda zai yi da kaina ba. Ko baƙin nan sun zo sun ce baƙi ne sun zo wurina, yanzu ni ke da haƙƙin ba su kariya, kuma ban da wanda zai iya taimaka mini in ba su kariya. Wa ƙala
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Don haka al'ummar shi suka zo mishi yuhra'una, suna ta gaggawa ilaihi zuwa gare shi. Magana yake ta wundu, amma maimakon su watsi a karuwa kawai suke ta yi, suna ta gaggawa suna ta tahowa. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, dama can gabanin haka sun kasance suna aikata wannan ɓannar tasa, ko ba yau suka fara ba. In baƙo ya shigo za su zo su kewaye gida su rinjayi magidantan, su ƙwato shi, su fito da baƙon, su zo su yi ɓarna da shi, a kai shi wannan majalisin a yi ɓarna da shi, a kai shi wancan namiji faɗan uwansu. Ana dare-dare ga mata ana kallo ba a damu da su ba.
Qala ya qaumi haula ibanati, annabi Lut ya ce ya ku mutane na, yana nuni zuwa ga matan garin, domin kowane annabi uba ne ga al'ummar garin da aka aike shi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam uba ne gare mu, don shi ne matan shi suke ummahatul mu'minin. Don haka ya ce wa'ancan matan ku na aure da kuke aure ‘ya'yana ne. Yace hunna atharu lakum, su ne mafi tsalki gare ku, ku je ku je musu, Allah ya halatta muku su, ba ku zo ma ‘yan uwanku mazaizai ba. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun fi daifi, don haka kada ku bakanta mini, ku kunyata ni cikin baƙina. Amma ina sai ƙara haukacewa suke ta yi, sai ƙara hauka suke ta yi bakin ƙofar gida, buɗe mana ƙofa, suna bubugan ƙyauren gida kamar za su karya shi.
قالوا يا لوط لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
To
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Annabi Lut alaihi salatu wasalam cikin wannan yanayin ya ce alaysa minkum rajulun rashid, shin cikin ku babu wani mutum wanda yake shiryayye da zai ba ku shawara ku juya ku koma ku bar waɗannan mutanen tun ba su san abin da kuke yi ba? Ƙalu sai suka ce kai laqad alimta, ya kai Lutu tabbas ka san malana fi banatika min haqqin, ba mu da wata buƙata ga 'ya'yanka mata, bi ma'ana ba mu da wata buƙata ga mata, mu ba mu sha'awar mata kwata-kwata, da mace da akuya ko jaka duka ɗaya suke gare mu. Idan za ka yi sha'awar jaka ko akuya to za mu yi sha'awar mace. Don haka mu maza muke sha'awa, ko maza ne ke cikin gidajenka kuma kyawawa. Don haka ka sani wa innaka lata'lamu ma nurid.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Wa innaka lata'lamu ma nurid, kuma ka san abin da muke nufi. Ka san ba mu da wani haƙƙi. Haƙƙi ne yana nufin sha'awa. Ba mu da wata sha'awa game da 'ya'yanka, bi ba'ana game da mata. Wa innaka lata'lamu ma nurid, kuma lalle kai Lutu ka san abin da muke nufi. Ka buɗe mana ƙofa mu yi abin da muke son yi mu wuce kawai. Wa qala, annabi Lutu ya ce,
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Annabi Lutu cikin ban tausayi ya ce lau anna li bikum quwwa, da ina da wani ƙarfi wanda zai taimaka mini in tunkuɗe ku, wallahi da na yi amfani da shi. Ba da wani ƙarfi, ga shi kuna son ku rinjaye ƙyauren gida ku buɗe ku shigo, kuma in kun shigo ni kaɗai ba zan iya tare ku ba. Au awi ila rukunin shadid, ko kuma da ina da wani rukuni wanda yake mai ƙarfi, bi ma'ana da ina da wata al'umma mai ƙarfi ko wani dangi mai ƙarfi wanda zan koma in dogara gare su su kama min in yaƙe ku, da na koma zuwa gare su. To ban da kowa, yanzu gashi kuna batun karya ƙyaure. To daga ƙarshe dai me ya faru?
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Ƙalu sai suka ce su mala'ikun, annabi Lutu yana ta ƙoƙarin karewa kada su fahimci me ke faruwa. Muna fajin ana ta kuwa ƙofar gida, me ke faruwa? Yana faɗa a ba komai. To daga ƙarshe dai suka fito mishi fili suka ce inna rusulu rabbika, mu kun manzannin Ubangijinka ne.
Lan yasilu ilayka, waɗannan mutanen ka ƙyale su, ba za su iya isuwa zuwa gare ka ba. Allah ya riga ya hukunta ba za su iya karya wannan ƙyauren su iso zuwa gare ka ba. Kai dai abin da kawai muke so, in dare ya yi, can tsakiyar dare, ka tsallaka ka haura bango da kai da iyalinka, ku gudu ku bar garin. Sai dai idan kuka tsallaka, kuka tsallaka, kuka haura bango, kuka fita, to kada wanda ya waiwaya. Kawai wanda duk ya fita ya kama gaban shi, ya ta tafiya ya bar gari, ba a waiwaye. Abinda kawai muke so, matarka kawai ce za ta rage, idan kan ba za ta bi ku ba, saboda tana cikin mutanen garin nan, tana cikin waɗanda suke taimaka ma ɓarna. Sannan ita ce ta gwadi waɗannan baƙin, ta ce ma suna cikin gidanka, da mutane ba su ko sani ba. Don haka Allah zai halakar da ita. Lokacin yayi ne, to ana gwada mini lokaci. Insha Allahu ta'ala gobe za mu ji har scientific aspect na wannan kisar, kuma za mu ji bayanai har na wannan zamanin da muke ciki. Akwai bayanai muhimmai ƙarƙashin wannan kisar ta Annabi Lut alaihi salatu wasalam. Sa'an nan akwai 'yan sanarwoyi ƙalilan. Na farko dai game da Sunna TV, har yau dai ana cikin neman wannan taimakon. Na san lokacin da muka yi musu alkawali ya yi, to suna tsammanin ya zama mu ɗauki waɗannan kuɗi a ba su. Don haka muna nema ga jikokin su a Siddiƙul Akbar Kurum, wanda dukiyar shi irin ta su Usmanu bin Affan ce, dukiyarsu ta irin su Abdurrahman bin Aufin ce, waɗanda Allah ya fi soyuwa gare su, manzon Allah ya fi soyuwa gare su bisa ga kowa. Dukiya irin ta su Ali bin Abi Talib, dukiya irin ta su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ita kawai muke nema. Sannan akwai marasa lafiyan da suka turo cewa suna neman su ma dai a taimake su da addu'a, Allah ya ba su lafiya. Ina roƙo Ubangiji Allah ya taimake mu da yake mun ƙura lokaci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.